Muke cewa a nan shine, Seaman Abbas, mijin wannan mata Husaina, shin ko da ya fita ba bisa ka'ida ba, an ce ya bada bindiga bai bayar ba, ya yi harbe-harbe da bindigar duka ba bisa ka'ida ba, tambayar da muke yi a nan zuwa ga hukumar sojoji, zuwa ga MS Adamu, MS Adamu, shin tsare shi da aka yi na shekara 6 shine hukuncin wanda ya waɗannan laifukan koko ba shi bane? Idan shine hukuncin a dokar ƙasa, shine hukuncin a dokar sojoji, shikenan, babu da jayayya. Shine a tsare mutum har ya haukace, a dake shi, a buge shi, a tsare shi, kuma a hana shi haƙƙinsa, a hana matarsa haƙƙin da ya kamata a bata a matsayinta na matar soja. Idan wannan shine dokar sojoji ta tanaza, kuma dokar ƙasa ta tanaza, to muna so sai a fito a yi mana bayani. Ba mu ce bai yi laifi ba, a'a, ya yi laifi da aka zo aka tara sojojin ba a gan shi ba, ya yi laifi. Amma mai dokar soja ta tanaza ga mutumin da ya fita ba tare da izini ba? Muna so ku fito ku gaya mana wannan. Mai dokar soja ta tanaza ga mutumin da shugaban shi ya umarni ya kawo bindiga? Shin ma wannan shugaban nashi yana da right na karɓar bindiga, ko sai ya koma inda ya signing a bashi bindiga ya ajiye? Ko wannan da ya umarni yana da damar ya karɓi bindiga a hannunsa? Muna son ku fito ku yi mana bayani. Da haka har yanzu ban mu bar wannan case ɗin ba, kuma ba za mu bar shi ba. In za mu yi magana, za mu yi karatu so dubu, sai mun gaya wa al'ummar duniya saƙonmu game da wannan matar. Bayanin da ta fito ta kai, ko da 10 ne cikin ɗarin abin da ta faɗa gaskiya, to an zalunce ta, kuma tuhuma ne ta yi, zargi ne ta yi. Muna jiran waɗanda ake tuhuma su fito su yi bayani. Har yanzu ba mu ji ba. Riga ya san labarin, illa iyaka tun daga fitowar bidiyon, ina ga ya fito kamar yau sati ɗaya kenan, har zuwa yanzu shi wanda ake zargi mai suna MS Adamu, wanda akwai hoton da aka yada wanda suna da suna iri biyu. Akwai hotunan da suka fi yawo wanda ba shi bane wanda yi wannan laifi. Akwai shi wanda yi wannan aikin ga mijin wannan mata wanda ake zargi, wanda an fito da hoton shi daga baya, saɓanin hoton da ake a fara yadawa a midiya, wanda in Allah da za mu ɗora hoton kowa zai gan shi. To yau sati ɗaya kenan da wannan da ya tuhuma da zargi da wannan mata take na riƙe mijinta kan wasu dalilai da ta faɗa, wanda mu ba mu ce 100% abin da ta faɗa gaskiya ba ne, amma dai muna jira MS Adamu ya fito ya kare kansa game da tuhumar da wannan matar take mai na tsare mijinta akan wani dalili da ba bai taka karya ya karya ba, ko dalilin da ba shi ne hukuncin da ya kamata a yi masa ba, na tsawon shekara 6. Har yau ba mu je ya fito ya kare kansa ko kuma wata magana daga hukumar sojojin ƙasar nan na Navy ba. Kuma ɗazun nan nake waya da wani soja, abin da na gaya mai na ce shine, banda Allah ya sa case ɗin ya zama musulmi da musulmi ne, da Allah ya sa wannan ogan da ya yi ma wannan mijin wannan baiwar Allah ya yi mata wannan abin, da Allah ya sa ba musulmi ba ne, to da yanzu ƙasar nan ƙila an ɓarke da yaƙi na addini. Amma Allah ya taimake mu da ba a yaƙi ba, kasancewarsa musulmi ne yawa musulmi ɗan uwansa wannan aika-aikar. Bi ma'ana musulmi ne ake tuhuma da yin wannan abin. Wallahi da ba musulmi bane, da yanzu ƙasar nan bata zauna lafiya ba. Dan babu abin da ya ɗaga wa 'yan Najeriya hankali a satin nan ko a shekarar nan kamar labarin wannan matar. Muna da abubuwa da yawa da suka ɗaga mana hankali, amma ba su kai wannan ba. Don haka har yanzu muna kira. Na ga shugaban ƙasa, ai shugaban sojoji ya yi magana, Janar Christopher Musa, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce sai an bi mata haƙƙinta. To ya yi magana, muna jira har yanzu mu ji me za a yi. Har yanzu ba mu ji an yi wani abu, yau kusan sati ɗaya. Shi ma shugaban sojojin na Navy ya fito ya yi magana. Ƙaramin minista Matawallen Maradun shi ma ya fito ya ce da yardar Allah sai sun bi haƙƙin wannan mata, kuma sai an yi abin da ya kamata, kuma sai an yi adalci. Shi ma ya yi magana, muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya sa abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma muna gaya musu har yanzu ba mu ji wata magana ba. Abin da muke cewa a nan shine, Seaman Abbas, mijin wannan mata Husaina, shin ko da ya fita ba bisa ƙa'ida ba, an ce ya bada bindiga bai bayar ba, ya yi harbe-harbe da bindigar duka ba bisa ƙa'ida ba, tambayar da muke yi a nan zuwa ga hukumar sojoji, zuwa ga MS Adamu, MS Adamu, shin tsare shi da aka yi na shekara 6 shine hukuncin wanda ya yi waɗannan laifukan koko ba shi bane? Idan shine hukuncin a dokar ƙasa, shine hukuncin a dokar sojoji, shikenan, babu da jayayya. Shine a tsare mutum har ya haukace, a dake shi, a buge shi, a tsare shi, kuma a hana shi haƙƙinsa, a hana matarsa haƙƙin da ya kamata a bata a matsayinta na matar soja. Idan wannan shine dokar sojoji ta tanaza, kuma dokar ƙasa ta tanaza, to muna so sai a fito a yi mana bayani. Ba mu ce bai yi laifi ba, a'a, ya yi laifi da aka zo aka tara sojojin ba a gan shi ba, ya yi laifi. Amma mai dokar soja ta tanaza ga mutumin da ya fita ba tare da izini ba? Muna so ku fito ku gaya mana wannan. Mai dokar soja ta tanaza ga mutumin da shugaban shi ya umarni ya kawo bindiga? Shin ma wannan shugaban nashi yana da right na karɓar bindiga, ko sai ya koma inda ya signing a bashi bindiga ya ajiye? Ko wannan da ya umarni yana da damar ya karɓi bindiga a hannunsa? Muna son ku fito ku yi mana bayani. Da haka har yanzu ban mu bar wannan case ɗin ba, kuma ba za mu bar shi ba. In za mu yi magana, za mu yi karatu so dubu, sai mun gaya wa al'ummar duniya saƙonmu game da wannan matar. Bayanin da ta fito ta kai, ko da 10 ne cikin ɗarin abin da ta faɗa gaskiya, to an zalunce ta, kuma tuhuma ne ta yi, zargi ne ta yi. Muna jiran waɗanda ake tuhuma su fito su yi bayani. Har yanzu ba mu ji ba. In dai ba ka'idar Larabawa da suke cewa as-sukutu ridan ba, shi shiru suka ce yarda ne. Idan kuma shirunku yana nuna kun yarda da dukkan abin da matan nan ta yi, to falillahi alhamd. To shikenan, sai mu canza matakin da ya kamata mu ɗauka. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Ba za mu gushe ba sai mun yi addu'a ga shi mai gidan tibin Brekete Family, Ordinary Ahmad Isa. Allah ya saka mai da alkhairi. Yana ta iyayensa, yana ta waya da manyan mutane, kuma yana bin case ɗin yadda ya kamata. Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan aiki da yake yi, Allah ya taimake shi a kansa. Ahmad Isa, Allah ya masa albarka, Allah ya marayuwarsa albarka. Wannan aiki da ya ɗauka na jin koken mutane da kuma tsaya musu har a ga Allah ya kawo mafita, muna roƙon Allah ya taimake shi a kansa. Allah kar ya gajiyar da shi. Allah kuma ya kula da iyalansa, ya kula da bayansa, ba yana raye da baya raye. Allah kuma ya ƙara kare shi daga dukkan makiya da mahasada waɗanda suke taso masa. Allah ya ba.